Shi dai aiki in dai ka ƙyale shi baka yi ba, ka kwana ɗaya baka yi shi ba, to wallahi za ka zo ka tada gonarka ya sake haka yi dai aiki.
Wallahi babba na gaji wallahi. Ban san aikin naka yake ba ya shammace ni.
Wannan ya shamace ka, haba Basiru. Ana yaban ka sallah ka kasa alwala?
To ai babba bayana ne yake maƙalewa.
To shikenan. Ka bari in an kawo abinci sai a ci abinci a sha ruwa. Sai kuma a sunkuya aiki.
To ni babba ina tunanin ba muka ci abinci mun sha ruwa tafiya za mu yi ba kawai.
Basiru, kana ko da hankali kuwa? To me ya amfanin kawo shi gona? Ba sai a bar shi a gida ba kuma? Amma aka ɗauko shi aka kawo shi gona ya zo ya tada mona wurin noma? Eh? Kuma mu ci abinci kuma mu kama hanya da yarinya mu kama hanya mu jira gida kenan? Sai ka yi karmami. Sai ka yi karmami. Ya to. Ya za ka fi haka? Ina ga maka abu kai kana so ka yi wa mutane lalata. Eh? Ai abin da za a yi kenan kurum. Domin idan muka gama aikin nan gaba ɗaya kakaf, to sai mu ba gona iska. Ko ba gaji ba? Idan muka ba gona iska aka samu abin da ake buƙata, shi kenan sai ka huta. To dai duk dai ka zama abin da ka tashi tsaye, ka tashi tsaye akan harkokin irin wannan. Don jike-jiken nan na sai wani wanda duk aka san an samu wanda kuma zai kama jinin mutum ya wannan a sha.
To ko ba kuma kuke ba mu ba.
To muna ba ku kuna abin da kuna so ba maganin gargajiya aka rena ba. Kowace magana ko wani abu a watsa kan maganin gargajiya. Eh? Allah dai kyauta kawai. Allah kyauta. Kaga yarinyar nan inda ta zo muka ga mutum sai mu koma can. Na ga waken can wani yayi haɗe. Bakin hanya suna hawowa kan hanyar da mutane ke bi. Sai a ɗauke bakan a jefa cikin gona, sai ci gaba da yaɗo a cikin gona. Kaga yadda ake ba haka ba duk sai a tattake ta sai ta lalace a kan hanya. Amma fa sai an ci abinci. Ba ce a je yanzu ba, ba matsi. In an ci abinci sannan a kama hanya.
To babba me zai hana in mun ci abincin mu je gida gobe mai?
Oh, wayo hori Allah. Wai me ka ajiye a gidan ne?
Bayana ne yake maƙalewa.
Wato ina son gaya maka wata magana. Dan na san kai ne za ka yi da ni. Abin nan shirya. Wato na gama tunani na kakaf. Wannan yaro wani shi ɗan yaro wannan ɗan uwan naka. Ilu. To in ba wani abu ne masa ba, na kama kafarsa ɗora masa kura. To abin ba zai yi ba. Shi ko ɗaura kura shine a yi ma ja'iri aure. In aka ma aure shi kenan ai. Ka gani nan? Duk abin da na shirya ina so in tuwo na mai na ne in haɗa.
To babba me tuwo na mai?
Za mu haɗa. Don shi Ilu so nake in haɗa shi da wannan yarinya Nafisa. In aka haɗa su ai kaga an gama.
Kuma baba za ka haɗa su suna so ne?
Ko suna so ko ba sa so duk ɗaya ne. Ai kamar yadda na haɗa ka kai ma naka auren ne da kai da wannan yariyar. Wanda za mu yi. Wannan abinci tun ɗazu. Amma kin zauna in ni nake.
Wallahi girkin ne ba
To, zan ƙara. Kana ji da kyau? Kaga idan shi Ilun ya aure ta, kai ma da uwar Ilun kai zaka.
Ye?
Gani ba. Sai fa an yi.
Ko kuna so ko ba ku so sai an yi.
To ai kuma ba.
Kuma me? Kuma me? Zan yi magana ko ba haka. Ku jairai. Wannan za mu gama sake uku. Sai haka. Aure kamar an yi an gama. Kin ga. Kuma can ki tsaya mun gama cin abinci da ki ki kwano ki kama hanya. Tashi wani. Tashi. Za a yi auren ko ba za ka yi ba?
Ai ni kuma ba.
Sai kuma ko ba za ka ci wannan ba. Haka lalatacce? To na yi kenan. Na ce na yi kenan. Na dalilin na mafari. Ni in ginta yadda ya kara ka tsallake mu. Wa kake? To a gona muka yi magana. A cikin gari idan ji wannan gobe na ana cewa kai ma kana yin haka. Sai ka ga yadda. Za ka ci tuwo ko ba za ka ci ba? To tashi, tashi, tashi. Ka kishe ka taka. Gobara ya tashi daga kogi. Wannan miya da gani an zabga mini manja na. Gobe kawai duk na faɗi ɗaurin aure zan ɗaura aure, shi yasa aka fara mani abinci haka. Duk a duddula mai a cikin tuwo.